Fa da safe domin ƙungiyar malamai a arewacin Najeriya fa sun yi endorsing ɗin Baba Bola Tinubu. Sannan kwatsam sai aga bidiyo yana yawo fa wanda aka danka wasu Sheikh Yahaya Jingir naira miliyan 600, wanda bacin ya karɓi kuɗin nan fa ya fara tallata Bola Tinubu.
Malam, ni ma na bada naira miliyan 300, a bada akawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai dan uwana gwamnan jihar Yobe ya bada miliyan 300, za mu samu miliyan 600 insha Allah.
Allah saka da alheri. To mun tsaya a nan. Jama'a, sunan Pocin University aljihun Alhaji Sani. To ni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda.
Kamar yadda kunnen ku, to ba abin tambaya anan shine wannan kuɗin na menene? Kuma sanin waɗannan malamai da suke endorsing ɗin Baba Bola Tinubu a arewacin Najeriya wanda har ya dawo cece kuce. Da farko dai ƙungiyar wasu malamai da ke arewacin Najeriya sun yi taron su da ake suke lakabi da Intellectuals Forum a jihar Jigawa. Wanda wannan ƙungiyar ta ta haɗo da malamai da ke jihohi 19 da ke arewacin Najeriya. Afuwan, sunan taron nasu Muslims Intellectual Forum, wanda a wajen taron na nefa suka nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma jam'iyyar APC a Najeriya. Shi kuma ta ɓangaren bidiyon Sheikh Yahaya Jingir ba an ji a bidiyon inda yake cewa gwamnan Yobe fa ya bashi naira miliyan 300, sannan aka haɗa naira miliyan 3 ya tashi naira miliyan 600. Kuma a lokacin suka tambayi a bada account number fa domin su kasa kuɗin. Da dai an da cewa fa Sheikh Yahaya Jingir matsayinsa wannan Muslim Muslim suke take support, a lokacin ma iya karɓar kuɗin cewa wannan kuɗin ba aljihun zai tafi ba, an yi shi ne domin a gina ilimi, wanda ilimin ma musulmai da kiristoci za su amfana. To ma ana gama bashi magana kuɗin nan fa ya ci gaba da cewa fa Muslim Muslim ticket kamar yadda ya saba. Da ko akwai magana da yake, amma dai kuɗin kamar yadda ya faɗa a bidiyon ba wai na campaign ɗin Baba Bola Tinubu bane, amma fa har yanzu fa iya supporting ɗin Baba Bola Tinubu. Har yanzu da yake muku bidiyon nan fa ina ga watanni nawa suka rage amma yi zaɓen shugaban ƙasan baki ɗaya. Ba abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin da cewa Muslim Muslim ticket yayi amfanin da a Najeriya za a iya ƙara zaɓen shi, ko in ce za ku iya ƙara zaɓen shi? Ko kuna ganin da cewa no, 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 a bar maganar Muslim ticket a yi zaɓe da ake a Najeriya fa ba tare da an saka addini ba ko kuma kabila ba? Ku gaya mana ra'ayinku mu ji. Ni Alhaji Abisu na gargajiya, Allah samu dace.